Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda Imran ya ce, "Wow, congrats, bari in yi wanka yanzu zan shigo, in ga babies da mamansu." Dr. Sagir ya ce, "To muna jira, amma please ka aske wannan ƙaton ba." Dariya ya ce, "Ni yanzu bana ra'ayin gayu." Bayan ya yi wanka ya shirya ya nufi babban flat ɗin gidan. Yana zuwa ya gan Amina zaune da babies hannun Kausar a gefenta. Ya ce, "Barka madam." Dariya ta yi ta ce, "Ba madam ba ce, Amina ce, baka gane ni ba?" Ya ce, "Amina ke kika yi girma haka?" Dariya ta yi ta rufe ido. Dr. Sagir ne ya sako ya ce, "To ba shi bebin, haka ake yi?" Zama ya yi, Amina ta ba shi bebin namiji, kallon yaron ya yi gaban shi na faɗuwa. Domin yaron sak shi har ta blue eyes ɗinsa. Gashi nan da nan ya ji soyayyar yaron. Dr. Sagir ne ya katse shi da cewa, "Amina kira Farida ko ta fito daga wanka." Ta ce, "Yaya." Bayan minti 5 sai ga Amina ta dawo. Ta ce, "Wai tana zuwa." Ya ce, "Okay." Fadila ko shiryawa ta yi cikin doguwar rigar atamfa, ta yi kyau sosai. Tana fitowa ta ce, "Ina baƙon namu da na ji ana bani labari?" Ai Imran na jin muryarta ya ɗago da sauri ya kalle ta. Ganin Fadila ce da gaske, ya yi saurin miƙewa, ya miƙe tsaye, ita ko riƙe kai ta yi, ai a take ta faɗi sumammiya. Da gudu Imran ya taro ta, Dr. Sagir ya ce, "Me ke faruwa ne a mana a nan?" Imran ya ce, "Dama kai ka ɓoye min mata?" Magana Dr. Sagir ke sanyi, amma Imran ya miƙe a fusace ya kai mai naushi. Ya ce, "Me yasa ka yi min haka Sagir? Dama da gaske kake kana son ta tun tana yarinya?" Kuka Amina ta fara yi, cikin kuka ta ce, "Kai ya haƙuri, ba laifin shi ba ne, kuma bai aure maka mata ba. Ni na bige ta da mota, kuma bayan nan mun ta cigiya amma ba mu sami ‘'yan uwanta ba, watan ta 2 a koma, kuma ko da ta farfaɗo ba ta hayyacinta." Ajiyar zuciya Imran ya sauke ya ce, "Yaran nan fa na san ‘'ya'yana ne." Amina ta ce, "Da ciki muka tsince ta." Tashi Dr. Sagir ya yi, ba tare da ya yi magana ba ya goge jinin da ke bakin shi. Haurawa sama ya yi, sai ga shi ya fito da kayan aikin likitoci. Duba Fadila ya yi ya ce, "Za ta tashi nan da awa 1." Rungume shi Imran ya yi ya ce, "Thanks man." Murmushin dole Sagir ya yi, don ba ƙaramin so yake yi wa Fadila ba, sai zufa yake yi. Waya Imran ya ciro a aljihu ya kira Momi ya faɗa mata ya ga Fadila, kuma ta haifi ‘'yan biyu, mace da namiji. Ya ce, "Momi, ashe da ciki Fadila ta bar gida." Murmushi ne ya suɓucewa Momi ta ce, "Alhamdulillah, zan zo anjima." Ya ce, "No Momi, ki bari yau za mu dawo, jira nake ta farfaɗo." Momi ta ce, "Farfaɗowa me ya same ta?" Ya ce, "Ba komai, it's normal mom." Ta ce, "To sai kun dawo, yanzu zan je in sanar da Hajiya." Ya ce, "Okay." Dadi ne ya kalli Momi ya ce, "Menene? Naga kina cikin farin ciki." Ta ce, "Ba dole ba, an ga Fadila kuma yau ta haifi ‘'yan biyu." Shi ma murna ne ya bayyana a fuskar shi. Ya ce, "Kina nufin Fadila ta?" Ta ce, "Eh Alhaji." Gyale ta ɗauka za ta fita, ya ce, "Ina zuwa kuma?" Ta ce, "Gidan Hajiya za ni in sanar da ita, a nan zan yi wa ‘'yata girki don na san nan za ta sauka." Daɗi ne ya kama Daɗi ganin Hajiya ta sauya halayenta, ta ajiye maganar kunya gefe. Ɓangaren Zubis ko tana tafiya a titi da mahaifiyarta sai kawai ta fara cire kayan jikinta. Ai sai ta fara surutai tana faɗin muguntar da ta yi Ta ba ma Fadila. Cikin tashin hankali Umma ta fara neman taimako, amma babu wanda ya taimaka mata. Ai da gudu Zobe ta tsallake titi. Ummi ta je binta, wani mota yayi raga-raga da ƙafafunta ya tafi a guje. Bayan awa ɗaya, Imran ya zaune da jaririya a hannun shi yana kallon kamar ta da Kausar. A hankali Fadila ta fara buɗe ido, ta sauke shi a kan shi. Da sauri ta ɗauke kanta tana fashewa da kuka. Rungume ta yayi yana cewa, "Ki yafe min matata." Ture shi ta yi. Zai yi magana sai ga wayar Ummi ya shigo wayar shi. Yana ɗagawa ta ce, "Ba ma Fadila please." Ya ce, "Okay," tare da miƙa mata. Tana jin muryar Ummi ta fashe da kuka. Cikin kuka ta ce, "Ummi, na yi kewarki." Ummi ma kukan take yi. Momi ma sai kallonta take yi tana faɗin, ya za ta haɗa ido da Fadila. Ummi ta ce, "Ki shirya ku dawo yau, wallahi ba za mu iya barci ba, ba tare da mun ganki ba Fadila." Fadila ta ce, "To." Ummi ta ce, "Ga Momi ku gaisa." Ai da sauri ta kashe wayar. Momi sai hello take amma shiru. Hawaye ta fara yi dan ta san da gangan Fadila ta yanke. Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, komai zai wuce. Wannan dama ne da zaki nuna wa ‘yarki so." Fina ta ce, "Bari ni ma in kira yaya mu gaisa da Fadila." Kiran namban shi ta yi, Dr. Sagir ya ɗauka, ta ce, "Hello, yaya ba Mafad." Kallon wayar Dr. Sagir ya kuma mayarwa kunne, kafin ya ce, "Ba yaya bane, ‘'yan mata, yana ciki, yana haɗa kaya." Dafa ƙirji ta yi kafin ta ce, "To," ta yanke wayar. Kiran Anty Ruƙayya Imran ya yi, ya sanar da ita an gan Fadila, kuma ta haifi ‘'yan biyu. Ta ce, "Wow, ashe ita ce da gaske. To ina kuke yanzu?" Address ya bata, ta ce, "Gani nan zuwa." Nan ta sanarwa Mami. Mami ta ce su je tare Abbas. Ƙanin Anty Ruƙayya ya sauke su a gidan. Cikin farin ciki ta shiga a falon ta tarar da Fadila, da gudu ta je ta rungume ta. Kuka ta sake ta ce, "Ina kika shiga ne haka, mun yi kewarki." Ita ma Fadila ta ce, "Ni ma ban san ya aka yi na zo nan ba." Mami ta ce, "Ikon Allah, ku da ya kamata ku yi farin ciki miye na kuka?" Wanka mai kyau Mami ta sake yi wa jariran, ta taimaka wa Fadila ita ma ta yi. Imran ya ce, "Imran Fat, shirya mu je gida." Yi ta yi kamar bata ji ba, don tunda ta farfaɗo bata kula shi ba. Ko ya yi magana ba ta amsawa. Mami ta ce, "Ku bar tafiyar nan sai gobe ta samu ƙarfin jiki." Imran ya ce, "Ana jiran mu a gida." Mama ta ce, "Haɗa ni da Ummin taka." Kiran Ummi ya yi tare da miƙawa Mami wayar. Bayani Mami ta yi mata, Ummi ta ce, "To ba damuwa." Momi ta ce, "Me ya faru?" Ummi ta ce, "Wai sai gobe. Jiki ba ƙwari." Momi ta ce, "To Allah ya kai mu," don ba haka ta so ba. Washe gari suka shirya komawa Najeriya har da Amina da Anty Ruƙayya. Don ta ce sai bayan suna za ta koma Yobe. Dr. Sagir ya ce zai biyo su nan da kwana 5. Najeriya. Suna sauka a Najeriya a airport suka tarar da Abba da Daddy suna jiran su. Fadila na ganin Abba bata san sanda ta rungume shi tana kuka ba. Abba ya ce, "Yi shiru baby, ai kuka ya ƙare sai farin ciki." Da dabara Abba ya zame ta jikin shi. Kallon Daddy ta yi, ai da sauri ta rungume shi ta ce, "Ka gafarce ni Daddy na, wallahi ban san me yasa na manta ku ba." Daddy ya ce, "Shh, it's okay stubborn daughter. Kuma ya ne tunda kin dawo ai shikenan." Turo baki ta yi ta ce, "Ni Daddy I'm not stubborn ko Abba na?" Abba ya ce, "Of course my dear, you are not." Su dai Anty Ruƙayya sai kallon su take. Amina ta ce, "Ni fa Daddy ba za a yi min welcome ba, an ga Fadila an manta mu." Daddy ya kalle ta don bai san ta ba. Kawai ya ce, "Welcome my dear daughter." Imran ya ce, "Wato ku an muku magana amma ni tun jiya ko uffam ba a ce mun ba." Fadila ta harare shi ta ce, "Abba mu je gida, ina son ganin Ummi na." Ɓangaren su Ummi kuwa, Momi ta haɗa abinci kala-kala. Kallon Ummi ta yi ta ce, "Hajiya, kina ganin Fadila za ta yafe min?" Ummi ta ce, "Me zai hana? Ke ba mahaifiyarta ba ce?" Ummi ko pepper soup na ƙafar sa ta haɗa. Zahra na jin ƙarar mota ta yi ihu, da gudu ta je waje. Fina na wanka ta ji ihu ita Zahra da sauri ta ɗaura towel jikinta, duk kumfan sabulun hijabin ta fita. Momi ko na jin muryar Fadila ta fara dariya ta ce, "Hajiya, wallahi ita ce."
Hajiya, Allah na gode maka da ka bani damar ganin wannan rana. Fadila na shigowa ta rungume Ummi tana kuka, ta ce, "Ummi, ina kika tafi kika bar ni? Ina ta kewarki, na sha wahala Ummi da ni da Kausar. Ummi, kullum sai na kira sunanki." Ɗago ta Ummi ta yi ta wanka mata mari. Kowa a falon sai da yayi mamaki. Ita ko Fadila ta riƙe kuncinta. Ummi ta ce, "Me yasa baki sanar da ni damuwarki ba? Kullum sai mun yi waya da ke. Ashe dama baki ɗauke ni mahaifiyarki ba?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ummi, ba haka ba ne, ki yafe min." Da sauri Ummi ta rungume ta cikin kuka ta ce, "Fadila, kar ki ƙara tafiya ki bar mu please." Jikin Ummi ne yayi sanyi, ta fara raɓe-raɓe. Dadi ne ya kalle ta yayi mata signal, alamun ta ƙarasa don ya lura da yanayinta. Fadila ta ce, "Ina Kausar?" Fina ta ce, "Tana cikin ɗaki tana wasa." Su Amina ko mamakin ganin Fadila suke. Momi ce ta ƙarasa ta ce, "Fadila, ni baki kewata ba ne?" Ai ta yi kamar bata ji Momi ba. Ta je za ta rungume, ai da sauri ta haura sama. Duk suka bi ta da kallo. Momi ko barin wurin ta yi ta shiga kicin, zama ta yi a ƙasa tana kuka. Ummi ta anshi yara direct ɗakin Fina ta je, ta ga Kausar na wasa, da gudu ta ƙarasa ta rungume ta ta ce, "Ina fatan ba su ji miki ciwo ba." Fina ta shigo ɗakin ta ce, "I miss you sis, miss you a lot dear." Fadila ta ce, "I miss you more dear." Ɗaukan Kausar ta yi suka bar ɗakin. Momi ko kuka take yi sosai, a haka Imran ya shigo ya same ta. Goge mata hawaye yayi ya ce, "Mom, ni ma bata kula ni ba." Momi ta ce, "Ba za ka gane ba, ni mahaifiyarta ce, amma na yi hurting ɗinta da yawa. Ba zan iya yafe wa kaina ba." Ya ce, "Mommy, na fahimce ki, ki bata lokaci. Ki gane Imran Fad ta yi suffering abubuwa da dama, amma don Allah daga yanzu ki canza ki zame mata uwa." Murmushin dole Momi ta yi ta ce, "Insha Allah dear." Ya ce, "To mu je dining." Suna zuwa suka tarar da kowa a falon zaune. Ummi ta ce, "Fadila, ga sakwara ki ci." Ta ce, "Wow, my favorite. Ummi, na gode da kika yi min sakwara." Murmushi Ummi ta yi ta ce, "Ai ba ni na yi ba, mominki ta yi miki." Ai Fadila na jin sunan Momi ta ajiye plate. Ummi ta ce, "Ya haka kuma?" Ta ce, "Ummi, ba zan ci ba, yana kumbura min ciki ne." Momi na so ta yi magana sai Imran ya girgiza mata kai. Shiru ta yi, zuciyarta na ƙuna. Zahra ta ce, "To me za ki ci? Ai har da shinkafa aka dafa." Fadila ta ce, "Abinda Ummi na ta dafa min shi zan ci. Ai ni na dafa shinkafar." Ta ce, "To a bani." Momi ta ji daɗi domin ita ta dafa, ba Ummi ba. Anty Ruƙayya ko da Amina cin sakwara suka yi tas. Da misalin ƙarfe 8 na yamma, Fadila na kwance ɗakinta da Kausar, Fina ta shigo ta ce, "Yaya, wai ki je yana neman ki." Fadila ta ce, "Je ki ce bani zuwa." Fina ta ce, "Please ki je ki ji me zai ce, wallahi abubuwan da suka faru ba laifin shi ba ne, aikin asiri ne." Ta ce, can ta matse musu shi da matar tashi. Fina ta ce, "Ai ya daɗe da sakinta." Wani daɗi Fadila ta ji amma ta ce, "Oh, haka aka yi duk irin soyayyar da suke yi?" Kiran Imran ya shigo wayar Fina, tana ɗagawa ta ce, "Ba ta zuwa." Yanke wayar yayi ya miƙe ya ce, "Me yarinyar nan ke nufi ne?" Fita yayi ya je ɗakin ta, Fina na ganin shi ta bar ɗakin. Ya ce, "Imran Fad, mene kike hukunta ni haka? Fad, na san na yi miki ba daidai ba, amma please kar ki yi min haka. Uwar ‘'ya'yana, wallahi ba a hayyaci na haka ta kasance ba. Ki gafarce ni." Hawaye take yi ta ce, "Kada ka ƙara kira na matarka, domin ka daɗe da sakina." Ta faɗa cikin kuka. Ya ce, "Haba Imran Fad,
Ke ma kin san da ina hayyacina ba zan sake ki ba. Please ki yafe min.
Ta ce, "Na daɗe da yafe ma, amma bana so ka ƙara kirana da matarka." Ya ce, "Haba Imran Fad, me yayi zafi ne haka?
Ke ma kin san ke kaɗai ce matar Imran. Zuwa na yi mu sasanta a ɗaura mana aure. Dariya ta yi ta ce, "Ni ba aure ne a gabana ba, makaranta zan koma." Ya ce, "Kina nufin ba ki son aure na kenan?" Ta ce, "Eh, ban so, komai zan nema Allah ya bani 'ya'ya uku, ai sai dai in ce Allah ya raya min su." Ya ce, "Na shiga uku na."
Tsugunna ya riƙe ƙafanta, ya ce, "Don Allah ki min rai." Rintsa ido ta yi, jin saukan hawayen shi a ƙafanta. Janye ƙafarta ta yi a hankali, tana so ta yi magana, sai ga Amina ta turo ƙofa da jaririya, ta ce, "Yarinyar nan ta fiye kuka." Amsanta ta yi, ta kalli Imran ta ce, "Ka fita, zan shayar da ‘yata, don ka san ba a halalta maka ga jikina ba." Kallon ta ya a ran shi ya ce, "Lallai yarinyar nan da gaske take." Bayan kwana 5 da dawowar su Fadila, Dr. Sagir ya zo gidan su Imran ya sauka. Kuma har yanzu Fadila bata kula Imran da Momi ba. Kullum sai ta zo gidan, amma da Fadila ta ganta za ta bar wurin. Momi ko ta bi ta sai ta bar ɗakin. Ummi ta ce, "Fina, tashi ki kai wa baƙon nan abinci, yana flat ɗin waje." Turo baki Fina ta yi ta ce, "Ummi, ba ga Zara ba, ni design ɗin suna za a canza min." Ummi ta ce, "Kai ki dawo kafin a gama ma Fadila." Ta ce, "To." Tray ɗin abinci ta ɗauka ta fita. Sallama ta yi, ya amsa, yana lumshe ido, jin ƙamshin turarenta. Ta ce, "Ina yini, doctor?" Ya ce, "Lafiya ‘yan mata, ya gida?" Ta ce, "Lafiya." Har za ta fita ya ce, "Zo mana ‘yan mata." Ta ce, "Design fa za a yi min, doctor." Ya ce, "In baki zauna ba zan yi fushi." Haka kawai ta tsinci kanta da ƙin son ɓata min rai. Zama ta yi, shi ma zama ya fuskance ta. Ya ce, "Yaushe za mu yi aure?" Rufe fuska ta yi da tafin hannunta, ya ce, "I'm serious. I'm seriously in love with you. In fact, it was love at first sight." Shiru ta yi, ya ce, "Talk to me." Ta ce, "Doctor, kana sa ni jin kunya." Eh, hakan na nufin na samu karɓuwa kenan ko? Fita ta yi da gudu, murmushi ya yi. Imran ne zaune ya yi tagumi, abin duniya ya ishe shi. Dr. Sagir ya shigo ya ce, "Ya na ganka cikin damuwa? Kai da ya kamata ka yi farin ciki?" Imran ya ce, "Ba za ka gane ba. Fadila ta ƙi sauraro na." Dr. Sagir ya ce, "Na san tana son ka, domin ko da take cikin damuwa da memory loss aka kira sunanka da na Kausar sai ta motsa, amma ban taɓa tunanin matarka ba ce." Ya ce, "Ba za ka gane ba, babu wanda zai iya predicting fate." Ya ce, "Ka yi ta addu'a, komai zai dawo daidai insha Allah. Ni ma fa na samu mata, ka sanar da Abba." Imran ya ce, "Ina maganar mata, kana maganar wata."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.